Yau ce ranar yaƙi da talauci ta duniya. Shin ko kun san ma wane ne talaka? Wataƙila ma ba kwa cikin rukunin talakawa, amma kullum kuke ƙirga kanku a cikinsu. A cewar Babban Bankin Duniya, idan ba za ka iya kashe wa kanka naira 3,500 ba a kowace rana, to ka faɗo cikin jerin talakawa. Batun ba a kan kuɗi kawai ya tsaya ba. Idan ba kwa samun cin abinci sau uku ko kuma sau biyu aƙalla a kowace rana da ruwan sha mai tsafta, to tabbas kun faɗo cikin wannan rukuni. Nefa, sau nawa kuke faɗin haka a kowane mako? Tabbas idan ba kwa samun wadatacciyar wutar lantarki, to kun shigo cikin wannan jeri a karo na uku. Samun magunguna da damar zuwa asibiti idan rashin lafiya ta taso na daga cikin abubuwan da ake la'akari da su a wajen ƙirga talaka da kuma ƙasar da take cikin talauci. Kar hankalinku ya tashi idan kun ga kun faɗa cikin wannan jeri. Na zo muku da wasu dabaru da za su iya taimakawa wajen kaucewa talauci. Na farko dai, dole a kaucewa kashe kuɗi akan abubuwan da ba su da amfani, ba su zama wajibi ba. Yin sabon ɗinki akai-akai kowane mako, cin indomi da ƙwai a wajen mai shayi kullum, dole a bar shi. Idan ba haka ba, ko nawa ake samu ba zai taɓa zama ba. Na biyu kuma, a kama sana'a. Idan kai rashin sa'a baka faɗo cikin waɗanda suke da sana'ar yi ba ko aikin yi, dole ka tashi ka kama sana'a duk ƙanƙantarta. A ɓangaren gwamnati kuwa, dole ne gwamnatoci su fito da tsare-tsare da za su rage yawan kashe kuɗaɗe da mutane ke yi a kullum, kamar sassauta farashin kayan masarufi da na zirga-zirga da kuma samar da ayyukan yi ga al'umma. A cewa alƙalaman hukumar ƙididdiga ta Najeriya, mutum miliyan 133 ne ke fama da talauci a Najeriya, wato kimanin kashi 63 cikin 100 na adadin 'yan ƙasar. Fatanmu Allah ya sa a yi nasara a yaƙin da ake yi da talauci a duniya.